Sai da shi sarkin gida Malam Abdul Jabbar ya yi ƙoƙari ya ga ya fito da su, ya faɗakar da ainihin al'umma akan irin cin mutunci da kuma ƙasƙanci da hadisan suke nunawa zuwa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Professor Ibrahim Makari ya yi bayani a cikin kilif nasa cewa irin waɗannan hadisan da suke taɓa janibin Annabi, ne kaga dama ka ce baka gane ba, in kuma kaga dama ka ce baka yarda da su ba. Shi rashin yarda da Bukhari ba fa rashin yarda da Alƙur'ani ba ne. Rashin yarda da Muslim ba rashin yarda da Alƙur'ani ba. Yau in ka ce baka yarda da Bukhari ba, kai musulmi ne. In ka ce baka yarda da Muslim ba, kai musulmi ne. Amma yau da zaka ce baka yarda da Alƙur'ani ba, kafiri ne. Domin man shakka fi kalimatan aw ayatan faqad kafara jihara. Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Tirmidhi da Abu Dawuda malamai ne fa kamar sauran malamai, wanda falala Allah ya ba su na rubuce-rubuce, wanda a zamanin nan namu mu nan a cikin mu 'yan ɗariƙu akwai waɗanda suke wallafe-wallafe irin nasu Imam Bukhari. Kai, a nan garin Kaduna akwai wanda ya fi Imam Bukhari wallafe-wallafe. Shi Imam Bukhari littattafan al'umma ne, maganganu ne ya kwaso ce wannan na hadisan Annabi ne. Akwai wanda a nan Kaduna nan wallahi sun fi Bukhari da Muslim ilimi. Ya muna da malami kwara ɗaya, sunan shi Malam Abdullahi Gwamnati Banife ne, wallahi ya fi Bukhari da Muslim ilimi. Saboda Bukhari da Muslim hadisai ne suka anso, suka tattaro, suka zo suka zuba a ciki. Ba za ka ga babu magana ko irin siyaki na Larabci haka, su yi Larabci a cikin littafin babu, a'a, kawai haɗa hadisai ne. Shi ko Malam Abdullahi sharhi yake yi, malami ne da ma'anan malami, ni malami ne da ma'anan malami. To saboda haka zancen cewa ba a yadda da Bukhari da Muslim da abubuwan da suke ciki ba, duka ba su ne ba a yadda da su ba, waɗansu daga cikin abubuwan da suka rawaito ne. Mun yadda da Bukhari, mun yadda da Muslim, ya sun yi ƙoƙari, amma akwai abubuwan da suka rawaito a cikin littattafansu na kurakurai. Duk da Bukhari nan da Muslim fa ba Larabawa ba ne, yadda muke baƙaƙe a ajamiyun haka suke ujmun ne, baƙaƙen fata ne. Domin malaman nan sittu sai haɗin nan a cikin su kaka babu wani Balarabe. Bukhari ba Balarabe ba ne, ba ajame ne, baƙin fata ne. An ce baƙin fata, duk wanda ba Balarabe ba ake kira baƙin fata ko da fari ne. Muslim ma ba Balarabe ba ne, Abu Dawud ba Balarabe ba ne, Ibn Majah ba Balarabe ba ne, Tirmidhi ba Balarabe ba ne, Nasa'i ba Balarabe ba ne. A cikin malaman da suka wallafa wallafa littattafai a ɗabaka, in kana neman Balarabe shine Imamu Malik. Imamu Malik Balarabe ne. Kuma kana neman littafin da yafi kowanne inganci a cikin littattafan addinin Musulunci, babu kamar Muwadda. Muwadda hadisan da suke ciki sun fi inganci fiye da hadisan da suke cikin Bukhari. Amma saboda hanyoyin da aka bi a girmama Bukhari fiye da sauran al'umma, a bi girmama Bukhari da Muslim fiye da sauran shugabanni, aka ƙarfafa Bukhari, wanda in ka taɓa littafin Bukhari ma gani ake kamar ka fita addinin Musulunci. To idan aka ce ga mutuncin Bukhari, ga mutuncin Annabi, kuma mutuncin Bukhari ya taɓa mutuncin Annabi, wallahi za mu aje mutuncin Bukhari mu ɗauki mutuncin Annabi. In aka ce ga mutuncin Muslim, ga mutuncin Annabi, aka samu mutuncin Muslim ya taɓa mutuncin Annabi, za mu aje mutuncin Muslim mu ɗauki mutuncin Bukhari. Ku daina kallon littafin Buhari kamar an taɓa shi an fita a Musulunci ne. A'a, yau za ka iya yin addini ba tare da Bukhari ba tare da Muslim ba. Duk da malamai ne na addini sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Bari in ƙara maimaita maganar Prof Ibrahim Makari, sannan kai kuma Malam Lawal Triumph in ƙara mika maka tahaddi da dukkan girmamawa. Kamar yadda na faɗa, na canza usulubi na a bisa yin raddi. Raddi ne zuwa gare ka da warwaran bayani, amma ina son dan Allah in har ka cika kai malamin ne da gaske, wannan hadisi shine na biyu da zan jefa maka, shi ma ina buƙata ka zo ka kawo mana sharhi, kai mana bayani a kansa. Amma kamun nan bari in baku da abin da Prof yake faɗa. Bari in baku da shi abin da Prof yake faɗa, bari in baku da shi. Eh, bari in baku da abin da Prof yake faɗa. Eh, bari in baku da abin da Prof yake faɗa insha Allah. Eh, so daga nan insha Allah rabbi sai mu in ya so daga nan insha Allah rabbi sai mu dasa daga kuma inda za mu tsaya insha Allah rabbi. Bari mu baku da abin da Prof yake faɗa. Yauwa.
Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taba maka janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu.
Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taba maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu. Ko ka ce ban gane ba ne Abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda
A iyakan binciken da na yi da kuma sauraron shi sarkin gidan Malam Abdul Jabbar lokacin da kadiyar da ta taso, ina son tabbatar muku abin da ya kai Malam Jabbar ƙasa ba komai ba ne illa rigingimu da ke tsakanin ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine ɓangaren Wahabiyawa Izala, ɓangare na biyu kuma shine ɓangaren ainihin waɗansu daga cikin gida, misali 'yan Tijjaniya, da aka samu matsaloli ta ɓangarorin nan guda biyu. To babban abin da nake so in sanar da ku shine lallai akwai hadisan da hakikanin gaskiya in ka ji su, wallahi al'azimu sun ci karo da faɗan Allah, sun ci karo da kuma mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da wannan ne shi Malam Abdul Jabbar ya ta ƙoƙarin fito da waɗannan hadisai yana bayani kamar yadda yake cewa korewa yake yi, aka samu waɗansu kuma suna mai ilzami, suna lizimta cewa shi ya faɗa. Suka yi amfani da dama da ƙwarewa ta social media, aka yi mai taron dangin da ko kai waye a ce a tara kusan malamai bila adadin a gaban ka, sannan kuma ba a sanar da kai abin da zaka tattauna a kai, wataƙila abubuwan da ka zo da su ba su ne aka bijiro maka da su ba. In ka yi karatu ba, za ka iya yin karatu fa ya zama ta tsawon lokaci ba, amma yana nan a rikodin, kai ka manta da ka yi karatun. Da yawa za mu karanta ba cikin Bukari, mu zo mu ta neman wurin ma ba mu samu ba a lokaci. Yana iya faruwa, za ka iya yin karatunka a cikin littafi, ya zamanta cewa lokacin da ake so ka nuna wannan wurin, shaida ka satin da ba haddace littafin kai ba, ka zo kai ta neman wurin a lokacin kuma ana bukatan ka baka gani ba, ko kuma a'a baka zo da littafin ba, ta ya za ka yi ka iya kare abin baka karanta shi kuma ba haddacewa kai ba? To wannan yana daga cikin hanyoya da aka bi aka yi ƙoƙarin a tabbatar da cewa abubuwan da ya faɗa bai da hujjan karewa, aka yi ƙoƙari aka kama shi. Yanzu saboda Allah, a nan cikin garin Kano ba a samu wanda suka lizumta ma annabi fiye da abin da Malam Abdul Jabbar ya lizumta ba. Yanzu masu cewa iyan annabi ɗan wuta ne, kamar shi Dr. Sani Rijiyar Lemu, kaga ai an kai shi kotu, amma tun da yake yana da uwa a gindin murhu, kaga ai ba abin da aka iya. Yanzu Dr. Idrisu, Allah ya saka mai da irin abin da ya aikata a rayuwarsa. Dr. Idrisu wani irin cin mutunci ne bai ba annabi ba, amma da yake yana da uwa a gindin murhu, kaga ai an ƙyale shi, babu abin da aka yi mai. Yanzu irin su Jalo Jalingo da ya ce iyayen annabi na wuta, har yi littafi akan iyayen annabi na wuta, tunda suna da uwa a gindin murhu an ƙyale su. Irin su Haifan da ya ce Imamu Aliyu munafiki ne, ya zagi jikan, ya zagi kanin manzon Allah, da annabi ke cewa man sabba Aliyu faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To kaga duk wa'annan sun cancanci hukunci. Irin su Ahmad Gumnan da ya zagi Imamu Husaini, ya ce an kashe Imamu Husaini, so what? Ya faɗa mummunan magana kan Imamu Husaini. To irin wa'annan suna nan da yawa, irin su Malam Bakar Mahmud Gumi da ya ce annabi mutum ne kaman kowa, duk suna nan. Ko kuma annabi Muhammad kamar envelope ne, an kawo maka wasiƙa, in ka cire wasiƙa kai watsi da envelope, annabi Muhammad kamar envelope ne, ya kawo Qur'ani, Qur'ani ya fi shi amfani. Duk irin wa'annan maganganun fa suna nan, amma tunda su suna da uwa a gindin murhu, ba iya yi musu komai ba, ba iya musu komai ba, an bar su suna shaƙatawa. To yanzu da Allah ga tahaddi da zan miƙa wa Malam Lawal Triumph. Hadisai ne guda biyu, kuma ɗaya Huzaifa ya rawaito, sahabbin annabi ne, ita kuma mata Aisha, mama matar annabi, ita ta rawaito ɗayan kuma ita ma ta ƙaryata Huzaifa. Wannan Sahihul Bukhari ne gashi, kamar yadda kuke gani, ga Sahihul Bukhari. To a cikin Sahihul Bukhari na zan karanta muku hadisi, shi ma tahaddi nake miƙawa zuwa gare ka Malam Lawan, tunda ka ce ka iya bayani, ka iya sharhi akan hadisan nan, zaka kare waɗannan hadisan. To ga tahaddi zan jefa maka na uku, na biyu, na yi na farko, ga na biyu, haka zan ta jefa maka tahaddai. Idan ka duba cikin Bukhari, babul bauli qa'iman wa qa'idan, babin fitsari a tsugunne da tsaye, gashi nan: wa an Huzaifata ibn al-Yaman, daga Huzaifa dan Yaman radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, atan nabi sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je bolan wasu mutane, fa bala qa'iman, sai annabi ya fitsari a tsaye. To muna so ka zo ka yi mana wannan sharhi. Na farko dai, annabi Muhammad me zai kai shi bola? Me zai kai manzon Allah bola? Na farko kenan. Allah yana gaya mana: ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir, sai Allah ya ce war rujza fahjur. Wanda Allah ya ce ya kai mai lulluɓa da bargo, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ka girma ubangijinka, wasu ya baka faɗahir, tufafinka ka tsarkake ta, kakka bari najasa ya taɓa. Kowa ya san bola najasa ne, me zai kai manzon Allah bola? War rujza fahjur, duk wata ƙazanta ka nisance ta, bola tana cikin ƙazanta, bautan gumguma ka ƙazanta ne, shirka ƙazanta ne, sannan kuma ƙazanta na hissan wa ma'anan duka. Kar ka je bola, kar ka je ka bari najasa ya taɓa jikinka, tunda Allah ya ce faɗahir, yana nufin duk wani datti kar annabi ka je kusa da shi. To me zai kai annabi bola? Kaga na farko hadisin nan ya ci karo da wannan ayar, na farko kenan. Na biyu kuma, a yanzu in ka je Maka da Madina da sauran ƙasashen Larabawa, tabbas urfin Larabawa a tsaye suke fitsari saboda mirhat.
Shi wannan abin da ake shiga bayi nasu, saboda shi suna yin shi ne na tsaye. To amma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin makewayen mu irin na ƙauyuka, irin bayukan mu irin na ƙauyuka, irin wannan ne a zamanin manzon Allah. Babu wani dalili da zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya fitsari a tsaye, babu wannan dalilin. Kar ka kawo tawili ka ce ai su Larabawa al'adar su ne, za su iya. A yanzu mun yadda in ka je aikin hajji ko umara ka dawo, inda zaka shiga bayi dole a tsaye zaka yi fitsari, saboda abin yin fitsarin ana yin shi a tsaye ne ko kuma ka zauna a zaune. Amma a zamanin su sayyidina Rasulullahi, irin bayukan mu dai irin wannan da ake haƙawa a ƙasa, irin su ne suka yi amfani da shi. To wani dalili zai sa Annabi ya fitsari a tsaye? Bayan kuma akwai hadisi cikin Bukharin har ila yau wanda ya karyata wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku zai kama ruwa to ya ɓoye, kada ya bar wani ya gan shi. Ko fitsari za ka je inda ba wanda zai ganka tukunna. Annabi bai taɓa kama ruwa a gaban mutane ba. To ya aka yi Huzaifa har ya ga Annabi na fitsari a tsaye bayan Annabi ya hana in zaka kama ruwa ka yi a gaban wani? Akwai hadisi a nan cikin Bukhari, hadisin Annabi ya ce in zaka kama ruwa, in zaka biya buƙatar ka, ana so sai ka je ka ɓoye, sai ka je ka kar ka bari ka yi shi a gaban mutane, sai ka je inda ba mutane. To ya aka yi Annabi ya hana ya zamanta cewa mutane su yi fitsari ko su biya wata buƙata a gaban mutane, shi ya aka yi? Ya zama amartukal khaira lakin ma atamartu bihi kenan ko? Wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Ya zama ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. To saboda haka muna jefa tahaddi zuwa gare ka, Malam Lawal Triumph, ka zo kai mana bayani yaushe ne Annabi ya fitsari a tsaye, a cikin matansa da matansa suwaye suka gani? Sannan kuma bayan haka, shin fitsari a tsaye yana daga cikin mutunci na daraja na ɗan adam ko kuma bai ciki? Muna so ka zo kai mana bayani. To ga littafi na gaba kuma da za mu karanta shi kuma wannan littafin shine Alfiqhul Wadih, Alfiqhul Wadih na Dr. Muhammad Bakar Ismail, wanda shi kuma da ya kawo bayani ya kawo bayani akan cewa Nana Aisha ta rawaito. In ka duba Ahkamud Daharati za ga inda Nana Aisha ta rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, man haddasakum anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bala qa'iman fala tusaddiquhu. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya baku, Nana shi tace duk wanda ya ce muku Annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye, kar ku gazgata shi. Duk wanda ya ce muku Annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye, kar ku ƙaryata shi. An fahimta ko? Eh, kar ku gazgata shi, ƙarya ne. An fahimta ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai je ya kama ruwa ɓoyewa yake yi, baya yi a gaban wani, babu wanda ya isa ya ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ruwa. To ya aka yi Huzaifa ya je ya ga manzo Allah? Eh, in ka duba cikin babu maza ga karahiyatul bauli, karahiyatul bauli ma'ana karhancin yin fitsari. In ka duba babin za ka ga malam ya fitar da babi guda, ya ce karahiyatul bauli qa'iman. Makaruhi ne, makaruhi ne ga mu ordinary mutane ma. An fahimta ko? Ga mu ordinary mutane ma a ce mai fitsari a tsaye makaruhi ne. Yukrahu lil muslimi an yabula qa'iman, an karhanta musulmi ya fitsari a tsaye. Fa innal baula qa'iman yunafi ma al adab wal muru'ati wa muhasinil adati. Malam ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce fa innal baula, shi fitsari, qa'iman a tsaye, yunafi ma al adab, yana kora ladabi. To yanzu an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye, kenan ana nufin cewa Annabi bashi da ladabi ko? Wal muru'ati, yana kora mutunci, wa mahasin al'adati, yana kora kyawawan al'ada. Yana kora menene? Yana kora ainihin. To shine sai malam ya ce wa rawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ya rawaito, wa gairuhuma, da wasunsu, wa qad ankarat Aishatu, haƙiƙa da Aisha ta yi musu, an yakuna nabiyu qad bala waqifan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Fa qalat, tace man haddasakum, duk wanda ya baku labari, anna Rasulullahi, lalle manzon Allah, bala waqifan, yayi fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kada ku gasgata shi. Gashi in jiwa in jina na Aisha, fala tusaddiquhu, kada ku gasgata shi. Duk wanda ya ce muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wata ruwayan fala tusaddiquhu ma kana yabulu illa jalisa, tace manzon Allah bai taɓa yin fitsari ba sai dai a zaune.
A wani ruwaya kuma ta ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabulu illa qa'idan aw jalisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fitsari ba sai dai a tsugunne. Annabi bai taɓa ba. Wannan in kana so ka ga wannan, ka je ka duba Alfiqhul Wadih. Idan ka duba babu, in ka duba adabu qada'il hajati, insha Allahu rabbi zaka ga wannan a cikin kitabud dahara. In ka duba wannan zaka gani babun da adabu qada'il hajati, babu ladabin biyan buƙata, insha Allahu rabbi zaka gani. To saboda haka muna kira, muna mika tahaddi zuwa gare ka ya kai Malam Triumph. Wa'annan su ne irin kala-kalan hadisan da Malam Abdul Jabbar ya ce waɗannan hadisai sun ci mutuncin manzo Allah. Kuma gashi na karanta yanzu, wannan malamin ma ya tabbatar da cewa mutum musulmi ordinary ma ya tsaya yana fitsari a tsaye, yana wannan wani abu ne wanda yake taba, yake nuna ƙarancin ladabi, ƙarancin ladabi da kuma ainihin yana nuna rashin mutuntaka. Ma'ana mai yin fitsari a tsaye mutum ne mara mutunci, sannan kuma ya keta ma al'ada. Kuma wannan balarabe ne, ba wai bakin fata ba ne wanda ya wannan littafin. To saboda haka wannan tahaddin mu ba wani abu mai nisa za mu tattauna ba. Malam Lawal, abin da muke cewa irin waɗannan hadisan da suka taɓa kima da darajar manzon Allah, mu ba mu yarda da su ba, amma ba mu ce ba mu yarda da duka hadisan manzon Allah ba. Irin waɗannan hadisan wanda suka taɓa muru'a da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu yarda da su ba. Duk wani kwaskwarima da za a musu, ba za mu yarda ba, kuma za mu ci gaba da fitowa. Wannan hadisi ma na fitsari a tsaye, ina so Malam Lawal da Allah, amma kar ka zo kana gaya ba da cewa ai saboda lokacin babu wani lissafi da zaka yi. Yanzu ne ma fitsari a tsaye ya dace ga al'adar mutanen Makka, amma a zamanin manzon Allah fitsari a tsaye bai dace ga al'adar mutanen Makka ko Madina ba, domin babu wani dalili da zai sa ya fitsari a tsaye. Amma yanzu in ka je aikin hajji ko umara ka shiga bayi, duk bayin da zaka shiga sai da kai fitsari a tsaye, saboda abubuwan da suka yi sun yi irin abubuwa ne na fitsari a tsaye. Saboda mene? Saboda zamani. Wanda kuma ba ma Makka ba, ko yanzu a Najeriya duk hotel ɗin da ka shiga ba a yi maka wurin fitsari a tsaye ba. Kuma duk an ƙirƙiro wannan, Yahudawa sun ƙirƙiro wannan ne saboda su nuna annabi na yi. Shi yasa aka ƙirƙiro waɗannan wuraren da ake yi na zama, wuraren da ake abin da ya kamata a yi a sabata sunna, sai aka ƙirƙiro wanda dole kulantar da ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da nasara ba za su ƙyale ka ba, dole sai ka bi addinin su. Saboda haka wannan tahaddi muke ƙara jefa zuwa gare ka Malam Lawal Triumph da dukkan girmamawa, kuma muna ƙara gaya maka ka kama bakinka, ka kiyaye cewa annabi na da kwarkwata. Wannan zagin manzon Allah ne. An cire manzon Allah kwarkwata a kansa, wannan zagin annabi Muhammadu ne. Wannan takaitaccen sako kenan, kuma muna jira daga gare ka wannan hadisi. Lalle muna buƙata shi ma ka fito ka zo kai sharhi. Idan ya zamanta cewa muna jefa maka tahaddi, yadda saƙon mu ke iso, saƙon ka ke isowa gare mu, wallahi mun san saƙon mu na isa gare ka. Wanda ya fi kama saƙon mu na isa kuma yana tsayawa ya saurara ya ji. Saboda haka in baka ba mu amsa ba, ya tabbatar da cewa ba kan gaskiya kake ba, ko kuma a'a sai ka zaɓi wanda zai yi in yi magana zaka tanka shi, wannan ya nuna cewa ba ɗalibin ilimi kake ba. Na farko mu dai baka fi mu shekaru ba, baka fi mu kuma karatu ba, ba abin da ka karanta wanda ba mu karanta ba. Hasali akwai abubuwan da muka karanta wanda baka karanta ba, wanda wallahi in za mu zauna da kai mu mika maka mu ce karantar, wallahi ba za ka iya ba. Baka fi mu mustawa a ilimi ba, baka fi mu wayewa ba, baka fi mu zamani ba, baka fi mu kuma sanin larabcin ba. To babu wani dalili in dai ba son zuciya ba a ce a miƙa maka tahaddi ka ce wai ba za ka dawo da amsa ba. Wannan sai dai in son zuciya ce da kuma ru'yatul fadl adal gairi, ganin fifiko ba sa wani. Ni mai baro ta babu wanda zai zo taɓa janibin annabi ko mun kankantan shi, in Allah ya so ya yarda, in dai akwai alamar ilimi a tattare da shi zan saurare shi. Amma ku daga cikin girman kanku, waɗanda kuke so ku zauna da su sai waɗanda kuke ganin waɗannan in kun zauna da su za ku ƙara samun wani sharafi. Eh, za ku ƙara samun sharafi a ce na zauna da wani. Kuma addini ba haka yake ba. Addini ana buƙatar duk wanda ya ce zai kawo wargi a cikin addini, ko mun kankanta shi, in ka ga yana da hazziya ilimi za ka iya tamka masa, domin ai so ake a faɗakar da al'umma, so ake a ganar da al'umma, ba so ake a nemi suna a nemi shuhura ba. Saboda haka wannan tahaddi na kenan karo na biyu, zan ta miƙo maka irin waɗannan hadisan. Eh, zan ta miƙo maka su insha Allahu rabbi, sai mu ga yadda za a yi ka zo ka ba da kariya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.